Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta duku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 23 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Tun a shekaran jiya al'amarin da ya faru a yankin Tiselatan, wanda baya da nisa da Manaka, iyaka ne da ƙasar jamhuriyar Nijar da makwabciyarta ƙasar Mali. Wannan taho a gaman da aka yi tsakanin jami'an tsaron mu FDS da kuma gungun ƙungiyoyin ta'adda. To sai dai wani abun baƙin ciki, tun faruwar wannan al'amari maganganu suke nan suna ta yawo iri-iri, kala-kala. Wasu ma in ka ji suna hitawa daga bakin mutane, kai ka ce mutane sun mance cewa akwai ranar nan da ake ce ma Yoma Tubla Sara'ilu. Sun mance da mahalicci. Da yawa sun mance cewa tsara ƙasa za a yi a sa su daga su sai halinsu. Akwai nau'i da wata kalan mutane saboda wasu dalilai na ƙashin kansu irin na siyasa, wasu kuma tsabar jahilci ne, wasu kuma tsabar rashin tsoron Allah ne suke hitawa suna son da ƙarfi da yaji su ƙaryata wannan zance. Suna cewa wai fake news ne, babu wani taho a gama da aka yi, babu wata asarar rayuwa da aka yi ta jami'an tsaronmu FDS. To jama'a, ga ƙalubale. In har da gaske babu wani al'amarin da ya faru a yankin Tiselata, in har ƙarya ne babu wata asara da muka yi ta jami'an tsaro FDS da waɗanda suka ji ciwo aka kawo su hospital de reference, to dan Allah dan annabi, waɗannan sojoji da suke kiran kansu CNSP su hito gaban Allah, gaban tarihi, gaban al'ummar jamhuriyar Nijar, su hito su yi communique su ce ƙarya ce. Shin wai waɗannan jami'an tsaron sojoji da suke nan suna yin ijiya sun hana mutane su faɗi wannan magana, sai ma amfani da wasu 'yan tsiraru mutane da ake yi wai su hito su nuna ma duniya cewa mu da ke hitawa muna cewa ga halin da jami'an tsaronmu suka shiga ciki, wai mu marasa kishin ƙasa ne, wai har ma ana danganta mu da wai mun ji daɗi, wai mun yi murna. To ku da ba ku ji daɗi ba, ku da ba ku yi murna ba, wace riba kuka ci sakamakon yin shiru da kuka yi kuka ƙi faɗi? Shin da wace irin ijiya za ku kalli sauran jami'an tsaro FDS 'yan uwanku wanda ake ce ma farar darm? Shin da wace irin ijiya za ku kallon mata da uwaye da dangi da aminan arzikin waɗannan jami'an tsaro FDS da suka rasa rayuwarsu domin kare mutunci da iyaucin jamhuriya? Shin me za ku gayi gobe gaban Allah a game da wannan al'amari da kuke nan kuna yunƙurin ɓoye shi? Ina son ƙasa yake game da wannan al'amari, ku da kuka zo kuka ce ƙasa ta shiga cikin mawuyacin hali sakamakon taɓarɓarewar tsaro da wanzuwar ta'addanci? To yau ƙasa ga watanni 4 mun rasa jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 443. Wai a'a, muna demoralizan jami'an tsaro FDS. Tsakani da Allah, ga Allah muka fito, ga Allah za mu. Da mu da muka yi kwaɗi, muka jajanta, muka ce Allah kama ƙasanmu sauƙi, muka ce Ubangiji Allah ya ji ƙan jami'an tsaronmu da suka rasa rayuwarsu wajen yunƙurin kare tamu rayuwa. Muka ce Allah musu gafara, ya albarkaci abin da suka bari. Da ku da kuka ce a ɓoye ga a faɗi, dan Allah dan annabi, wane ne ke demoralizan jami'an tsaro FDS? Tarihi ba za ya mancewa har abada cewa an yi wasu mutane lokacinsu ne ake kashe jami'an tsaro FDS sama da 200, amma a yi mursisi a yi ƙememe. Wannan ko ku so ko ku ƙiya, sai tarihi ya kwaɗe shi kuma ba a karkare shi.
Kuma abin nan da ake nan ana yi, ana ramuwar gayya kamar irin abin gada Isra'ila take yi bisa ga Falastinawa, wato an ɗauki wannan hanya a nan jamhuriyar Nijar ana yin shi akan wasu garuruwa da na kan iyaka da na cikin ƙasarmu, ana sabke haushi bisa talakawa bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba. Idan wanga al'amari ya ci gaba da faruwa hakan ga, to ƙasanmu sai dai abin da Allah ya yi. Shin ina suke mazaje da mataye, ina lattijawa, ina sarakuna, ina malamai, ina ƙungiyoyin ƙwadago, ina ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ina kuke 'yan siyasa masu mayya-mayyan riguna? Kuna ji, kuna gani, kuna kuma saurare wannan magana da muke faɗi. In dai har wanga al'amari da muka faɗi bai faru ba, to Allah ya gaggauta saka ma 'yan jamhuriyar Nijar da ita kankanta jamhuriyar Nijar a kan mu, in dai har ƙarya ce muka hito muka yi ma wannan ƙasa tamu. Da mu da ku, wanda ya ji daɗin faruwar wanga al'amari, wanda kuma yake ƙoƙarin ya ɓoye wanga al'amari, Ubangiji Allah ya gaggauta tona mai asiri. Fakat ya hiku ta hiku turo duk wasu karnan farautar ku su faɗi banza, su faɗi wohi, su rubuta banza, su rubuta wohi. Ko shekaran jiya an haɗa muku shi. Sakamakon ƙarar da kuka kai a kotun ƙasashen yammacin Afirka mai kula da harkar tattalin arziki UEMOA, kuka ce an zalunce ku a cewar ku. Aka ce muku a'a, wanda ya ɗarme kura shi za ya banye ta. Aka ce muku ku koma hanya guda ce mai sauƙi, ku maido da tafarkin demokuraɗiyya, ku maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Abin mamaki sai muka ga wanga minista naku wanda kuka ce mai kula da harkar shari'a a cewar ku, ya hito ya tara 'yan jarida yana faɗin an zalunce su, an musu ba daidai ba, shari'ar da aka musu bata gamshe su ba, a'a an ɓoye wasu abubuwa, ko kuma su ina kotun sai da yawo ita ina bincika ta ji dalilin me yasa aka yi wanga abu da sauran, kenan akwai abin da ake ɓoyewa. Ai kun ji muryoyi suna tashi, talakawa hatta na ƙauye sun yi tur da Allah wadde game da hitowar da shi wanga minista ya yi. Hatta wanda yake ƙauyen ƙayau ya gane cewa akwai renin wayo sosai, alhali mutanen ga sun mance shekarar 2023 muke ciki. An wuce zamanin antiquité, ba min nafsan katarven ba ne muke ko kuma katarvendis. Kan mage ya waye, mutane sun san daga ina ake, daga ina za a. Kuma ga hitowa da minista ya gwada kasa wasu, ya gwada lalle cewa ƙarya kure take ba ta ɗiya, duk irin fantirkin da aka mata aikin banza ne. Gaskiya fara take tas ba ta san ado. Sai ku ce a'a waɗanga ƙungiyoyi ba komi ba ne, ba wani abu ba ne su, amma daga ƙasa sai kuna kuskusuniya, kuna tura mutane da ɓoye. Nan shekaran jiya kusa wasu mata da 'yan siyasa da ƙungiyoyi da ƙungiyoyin mata da wane ne da sauransu da shugabannin jam'iyyun siyasa na mata da komi da komi suka tahi takim takim tun daga nan Yamai har Abuja, suka tai sai yawo, aka ce musu ku koma wajen sojojin nan su jaye tafarkin demokuraɗiyya ya komo abin sasera automatic, kamar an danna buto ampul ya kullu, haka aka ce musu. Haka zalika muna jira mu gani abin mamakin da za ya faruwa gobe. Nan kuma wace irin fitowa ministar za yi in an yanke hukumci game da ƙarar da lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka shigar a kotun sai da yawo da ke can birnin tarayya Abuja. Tabbatan mutane suna cikin raɗaɗi. Duk hurjin mussa da wani bumbun kari da ja'ishiyar da mutane ake musu ta kai fa inda Force Vive de la Nation cewa da 'yan rajin kare demokuraɗiyya suna ta yunkurawa. Ranar 25 muna jiran mu gani kaka wannan birni ne mai za ya kasancewa. Mutane za su hitawa su nuna baƙin cikinsu, su nuna rashin amincewarsu, su nemi a sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi. Ƙungiyoyi daban-daban ma'abuta demokaradiyya ƙarƙashin ƙungiyar nan ta FCR za su hitawa su yi jerin gwano, su fitar da sanarwa ta cewa ba a yarda ba. Lokaci alkali ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.